Fa turkashi lamura dai tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin na ƙara tsamari, yayin da al'umma ke jinkirin jin sauraron labari mai daɗi dangane da jami'an WAPCO da gwamnatin Benin ɗin ta kama, wanda a ranar jiya ne ta sanya ranar da za a gurfanar da su a kotu domin yanke musu hukunci. Sai gashi kwatsam an yanke hukuncin watanni 18 a gidan kurkuku wanda jami'an WAPCOM za su zauna har izuwa wannan wa'adi. To a nan haka daidai al'umma suke ta tofa albarkacin bakinsu, yayin da wasu ke ganin wannan lamari ne dai wanda ba za a tashi ba za a zauna ba, ya kamata a tashi tsaye. Wasu kuma na ganin al'amari ne da ya dace irin makiya gwamnatin CNSP. Wasu kuma ɓangare guda suna ganin lamari ne da ya kamata a tashi tsaye domin addu'a kan wannan lamari tsakanin gwamnatin Benin ɗin da gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin. Al'amari dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi dangane da wannan dambaruwa da ma hukuncin da kotun ta yanke cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Hausar Mu TV. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katana. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Dangantaka tsakanin Nijar da Jamhuriyar Benin. Inda da yammacin jiya ne wata kotu a Jamhuriyar Benin ta yanke wa wasu jami'an gwamnatin Nijar na kamfanin kula da bututun mai na WAPCO, wato da suka kama, hukuncin ɗauri na watanni 18, ɗauri kowa na talala. Wannan mataki dai ya buɗe wani sabon babi na cece kuce a tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu, gani yadda lamura ke ƙara taɓarɓarewa a tsakanin ƙasashen maƙota. Wakilin mai Salisu Bukari ya duba mana wannan batun cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Sannan a hankali dai za a iya cewa karamar magana ta riga ta zama babba tun lokacin kamun da aka yi wa waɗannan jami'ai na kamfanin WAPCO Niger masu kula da harkokin bututun mai na Niger ɗin zuwa Benin, inda wata kotu ta yanke musu hukuncin ɗaurin talala ko kuma kasan waje na watanni 18. Kuma cewar Muhammad Alkabir, wani ɗan fafatuka da ke goyon bayan hukumomin na Nijar, za su ci gaba da nuna dattako don gudun samun saɓani tsakanin 'yan uwansu na ƙasar Benin.
Zargin da ake musu na farko na cewa su 'yan ta'adda ne, 'yan kunan bakin wake ne, wannan an soke wannan zargin. Daurin da aka ce an musu ma alheri ne, saboda ba a ɗaure su ba na zuwa kaso. Amma muna ma iya cewa ba mu gamsu da wannan ba, saboda shiri ne aka musu. Saboda shi ne mu 'yan Nijar sai muka yi latijantaka, ba mu yi abun na mu tozarta ma 'yan ƙasan Benin waɗanda ke zaune da a nan garin mu.
Sai dai kuma masu sharhi kan harkokin shari'a da dokoki irin su Atto na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, na ganin cewa ɗaurin talala har zuwa watanni 18, su a ganin su dai tamkar akwai abin da ita kotun ta Benin bata faɗa ba.
Wannan yana nuna cewa su ma ba su yarda da irin zargin da suke ma wa'annan jami'o'i ba. Amma ana son a duk lokacin da za ka hukunta so wani, ka hukuntar da shi bisa adalci da kiyayewa da haƙƙinsa. To mu muna kyautata zaton abun da ya yi gashi a cikin halin ƙasar Benin shine adalci da kiyaye haƙƙin waɗanda suke tuhuma. Kuma yanda su hukumomin suka hoto suka yi bayani yana nuna kamar lamari ne na siyasa ba na taka doka ba.
Sai dai ga 'yan siyasa kuma masu sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar irin su Tahir Gimba, wanda tsohon jami'in tsaro ne, ya ce lamarin sai dai a ci gaba da yin addu'o'i.
Sai dai a roƙi Allah subhanahu ta'ala ya kare Nijar, ya kare arzikin Nijar. Kasan ƙasa in ta samu sabon arziki irin wannan, ya tara makwabta hankali, waɗansu suna kyashi, waɗansu kuma kura masu son kullum suna ci a kanmu, ba son ganin wannan. Sai mu fatan dai ma'aikatan Benin, Allah mai don hankalin su ga layi, a samu a tafiya wadda kowa zai dace a ciki.
Za a iya cewa dai kusan mafi yawan masu furta kalamai kan wannan batu na kikikaka tsakanin ƙasar ta Benin da kuma Nijar na yi ne cikin sassaucin murya, ganin cewa lamari ne da idan ba a kai zukata nesa ba Ka iya janyo abin da na sani tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu, wanda a cewar Omar Sule, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR, ya kyautafa shugabannin biyu su duba al'ummominsu.
A dinga amfani da ƙwaƙwalwa ba da zuciya ba wajen ɗaukan matakai, kuma a sa natsuwa cikin matakan da ake ɗauka, saboda su shugabanni wuciya za su yi su bar ƙasa, su bar al'umma. Amma muna ganin duk da haka dai 'yan ƙasar Nijar da 'yan ƙasar Benin mai yawancin su dai ba su goyi bayan tashin hankali tsakanin waɗannan ƙasashe ba.
Sai dai kuma yayin da tsakanin Nijar ɗin da Benin ake ta taburza kan batun ɗanyen man na Nijar, wasu kuma 'yan tawaye 'yan ƙasar ta Nijar da ke adawa da gwamnatin ta mulkin soja sun lashi takobin ci gaba da kawo cikas ga bututun ɗanyen man na Nijar a wani mataki na nuna adawar ga abin da suka kira ci da gumin 'yan ƙasar ta Nijar dangane da wannan batu na man fetur.
To wannan kenan, Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, kaɗan daga cikin rahotannin da muka tanadar muku dangane da wannan dambaruwa da take afkuwa tsakanin gwamnatin Benin da kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin, tun bayan da gwamnatin Benin ɗin ta yi ramda mutane guda biyar a kan aikinsu na kula da bumburutun mai da kula da bututun mai a jamhuriyar Benin ɗin, wanda jami'an WAPCON ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani suka ba su wannan dama wajen ganin sun tsaya sun lura sun sa ido dangane da wannan fita da kuma shigar ɗanyen man fetur ɗin jamhuriyar Nijar ɗin zuwa ƙasashen duniya. Sai ga shi dai a makon da ya gabata ne dai, in ba za ku manta ba, gwamnatin Benin ɗin ta kama waɗannan jami'ai, wanda har a shekaran jiya nan ne dai ta yanke alkawarin cewar za ta gurfanar da su a kotu domin yanke musu hukunci. To a rana irin ta jiya dai aka yanke wannan hukunci, wanda kuka je a cikin jawaban da muka kawo muku, ko kuma mu ce rahotanni da labaran da muka kawo muku, kuka je an yanke musu watanni 18 a gidan kurkuku, wanda kuka je al'amarin da yake afkuwa dai a ɓangare guda wasu na ganin wannan lamari ne dai da makiya kuma mahassada suka shiga ciki har aka kai ga wannan lamari. Haka zalika wasu na ganin ya kamata gwamnatin CNSP ta tashi tsaye domin ɗaukan mummunan mataki akan wannan matakin da gwamnatin Benin ɗin ta ɗauka. Wasu kuma na ganin magana ce ta diflomasiya da ya kamata a zauna a sasanta domin a sulhunta a kuma zauna lafiya. Wasu na ganin cewar wannan gwamnatin Patrice Talon ɗin ziga shi ake daga ɓangaren Faransa da Amerika domin a samu rikici tsakanin gwamnatin Benin ɗin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka a ko ina yake, a ko ina muke, ya shiga tsakaninmu da makiya da kuma azzalumai, ya kuma riko da hannayen shugabanninmu wajen tabbatar mana da adalci da kuma tabbatar da tsaro da zaman lafiya a ƙasashenmu. To da wannan dai za mu jira mu ji martanin gwamnatin CNSP dangane da wannan kamu da aka yi musu har aka yanke musu hukunci jami'an WAPCON zuwa gidan kurkuku har na tsawon watanni 18. Mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.